رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Allah ya mana gafara, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya kyauta ƙarshen mu, Allah ya sa bayan mu ta yi kyau. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة والفوز بالجنة والنجاة من النار برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. Allah kai mana afuwa, Allah ka sanya mu cikin waɗanda kake wa gafara, Allah ka sanya mu cikin waɗanda kake wa baiwa, Allah ka sa mu cikin waɗanda ka karɓa addu'o'insu, Allah ka yafe mana, Allah ka ji kan magabatanmu, malamanmu na addinin musulunci, Allah ka saka musu da alkhairi, Allah ka faranta musu. Jama'a, muna dai ta azumi yana ta tafiya, muna kuma ƙara godewa Allah Tabaraka wa ta'ala bisa ga ni'ima wadda ya mana aiko Annabi Muhammad. Amma ina da kyau ‘yan uwa musulmi mu riƙa yin hattara, mu dinga yin hattara. Abubuwa suna ta samuwa, ya wajaba mu yi wa ‘yan uwanmu nasiha. Kowa yana so ya ga ɗan uwansa cikin alkhairi. To wanda ma ba musulmi ba, kana ƙoƙarin ka jawo shi cikin musulunci domin a gudu tare a tsira tare. Duk da wani irin zama naɗin gambiza, wani irin auren biza da ake yanzu, wanda malamanmu magabata ba su san irin wannan ba. Mutum ya dinga yaudarar kansa, bai kamata musulmi ya yaudari kansa ba. Mai ƙin addinin musulunci har abada, in dai yana kan matsayinsa, yana nan akan ƙiyayyarka. Yadda baya ƙaunar addinin, haka baya ƙaunar ka. Cewa wai a zauna da musulmi da wanda ba musulmi ba, wai su dan daidaita, ko azumin Ramadana ya kama su zo a yi buɗe baki da su, a sha ruwa, a ci abinci. In gaskiya ne, mu ma in suna Kirsimeti suna cewa Isa dan Allah ne, mu je coci mana. Kada mu yaudari kanmu, yan uwa. Allah ba mayaudari ba ne, baya yaudarar al'ummarsa. Manzo Allah ba mayaudari ba ne, ya fito da abu balo-balo. Ka tsaya wajen ɗan uwanka musulmi, musulmi ne. Allah ya gaya mana cikin littafinsa mai albarka, Alƙur'ani, wanda duk duniya yanzu Alƙur'ani ake karantawa. Da muna aiki da shi, ba za mu fada cikin damuwa ba. Allah ya ce: "Walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum." Har abada, har abada, ba Yahude ko ba Nasare ba zai yadda da kai ba sai ka bi aƙidarsa. Allah ne ya faɗi wannan, ya ce walan na har abada. Wata dabara ce da kai? Wani wayo ne da kai? Wata hikima ce da kai za ka saki na Allah wajen a zauna lafiya? A'a, ai addinin musulunci bai yadda ka cuci ba maguje ba, bai yadda ka cuci ba Yahude ba, bai yadda ka cuci ba Nasare ba. Kai, wanda ma da ana faɗowa daga sama, wanda ma ya faɗo da kai, ba ma mutum ɗan uwanka ba, don yana Yahudu ko Nasara ko kin, a'a, ba ma shi ba, tsuntsu wannan idan ka ɗau ba susa ko wani abu ka buge shi, ba don ka yi magani da jikinsa ba, ba don ka ci naman ba, sai tsuntsun ya yi ƙararka a gurin Allah. Tsuntsun sai ya yi ƙararka a wajen Allah. To ba ma ka yi faɗa da Kirista ka buge shi ko ba Yahude ka buge shi ba don ka fi ƙarfinsa. A'a, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya taɓa kafirin amana, ba musulmi ba ne, ɗan uwan zama ne Kirista, a kasuwa ko a tafiyar mota ko ofishin ku ɗaya ko maƙocinka ne, ga gida ga gida, wani abu ta ka taɓa shi ba gaira babu dalili, Annabi ya ce ba za ka samu ƙanshin gidan aljanna ba. Kai musulmi, da kai Annabi yake, akan Kirista wanda ka taɓa bigaira haƙƙin shari'i. Mu yadda da wannan, mu siya a wajensu, mu siyar musu, su siyar mana.
Mu zauna lafiya, wannan musulunci yana buƙata. Amma ka ce sai ya soka kamar yadda kai kake son sa musulmi, wannan ƙarya kake yi. Walan tarda ankal yahudu wala nasara. Saboda haka ina jan hankalin ƴan uwa, wallahi kada neman duniya da san abin duniya da neman girma da shugabanci ya sa mu zubar da matsayi da mutuncin da Allah ya ba mu na addinin musulunci. Allah ya gaya mana a cikin Alƙur'ani, ya ayyuhal ladina amanu la tattakhizul Yahuda wan nasara awliya. Ya ku waɗanda kuka yi imani da Allah, Allah da mu'minai yake, ba da ma ba wai da musulmi ballagazai yake ba, a'a, wanda suka yi imani da Allah da Muhammadu Rasulullahi. Allah ya ce kada ku riƙe Yahudawa da Nasara masoya. Ba'dhum awliya'u ba'd. Shashinsu suna son shashi, ƴan uwan juna ne. In za a cuci musulmi su haɗa kai suke yi. Allah ya ce wa man yatawallahu minkum, duk wanda Allah ya ga zuciyarsa ta tafi wajen maƙiya addinin musulunci, Allah ya ce fa innahu minhum, shi ma yana cikin su. Kana son kai wa Allah gyara? A wannan shugabanni kamar yanzu misali mai alfarma sarkin musulmi yana haɗa kowa da kowa domin mai saboda a zauna lafiya, a yi zama irin na iyayensu da kakanninsu. Domin kamar sarki musulmi Abubakar, sa Abdullahi dan Fodiyo, sa Abdullahi na Gwandu, ba irin zaman da muke yi yanzu suka zauna da kiristoci ba ko da maguzawa. Zama suka yi na mutunci na kin ba ma waɗancan masuna. Sardauna da ya yi mulki cikin ruwan sanyi da lumana da kyautatawa da kyakkyawar mu'amala ya dinga musuluntar da abokan aikinsa kiristoci, kuma har yau suna nan suna addinin musulunci. Ba da zagi ba Sardauna, ba da bakan magana ba, ba da faɗa ba, ba da ƙabilanci ba. Har yau Sardauna ya tafi, ana ta neman Sardauna, Sardauna babu, ba zai dawo ba. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, kada mu yi wasa da addinin musulunci. Duk mutumin da ya ce da musulmi da kiristoci duk Allah muke bautawa, ƙarya kake yi, ka yi ƙarya, ka yi ƙarya. Shi yana cewa Isa ɗan Allah ne, ina cewa Allah ubansu wanda yake sama. To kai ma uban naka a sama yake? Dan ubanka? Ya za ka ce da kiristoci da musulunci iri ɗaya ne? Allah ya ce inna dina inda Allah, ya ce me? Al-islam. Wa man yabtaji ghayra islamu dinan me? Falan me? Falan yuqbala minhu wa fil akhirati me? Min al-khasirina. Duk wanda ya bi wani hanya in ba na musulunci ba, Allah ya ce ba zan karɓa ba, kuma ranar kiyama yana taɓaɓɓe. Ya za ka gyara wannan ayoyin? Da me za ka zo ka gyara kai musu kuskurima? Kar ka yadda dimokuraɗiyya ta raba ka da imani. Kar ka yadda da neman girma ya raba ka da imani. A'a, mu'amala mu da su musulunci bai hana ba. Kuma idan za mu kawo misali cewa da annabi ya tura sahabbai Ethiopia, Habasha, wajen wani sarki Kirista mai adalci, ya ajiye sahabban manzon Allah, ya girmama su. Da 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 yanzu ba ɗaya ba ne. Wancan kiristocin ba irin na yanzu ba ne, wannan musulman su ba irin na yanzu ba ne. Ina fata mutane su gane. Da Allah ku tsaya ku yi tunani. Wallahi al'azimu kada mu kuskura mu yaudara. Masu wasan kwaikwayo, yan fina-finai, mu daure mu ji tsoron Allah. Za mu mutu, za mu je kabari, Allah zai tambaye mu. Wannan kalmar da nake yanzu, da hudubar da liman yake a masallacin Juma'a, da abin da ka faɗa kafin ka zo nan, da wanda kake faɗa yanzu a ranka, sai ka karanta shi a gaban Allah. Allah ya san abin da yake fili kamar yadda ya san wanda yake ɓoye. Babu gaibu ga Allah. Inna Allah la yakhfa alaihi shay'un fil ardi wala fis sama. Inna Allah la yakhfa alaihi shay'un fil ardi wala fis sama. Ba abin da yake ɓuya ga Allah tabaraka wa ta'ala. Kada mu yaudari ƴan uwanmu jama'ar musulmi. Ina maimaita mana abin da muke jin tsoro, wasa wanda ya wuce gona da iri. Wasan ana yin wasan kwaikwayo a duniya da yawa, ƙasashen musulmi da wanda inda ma ke shari'a ta sosai ana wasan kwaikwayo, amma wani baya fita daga shari'a kuma ana dubawa.
Amma kada mu yi wasan da zai fidda mu daga tsarin musulunci don mu samu abin duniya. Wallahi kada mu yadda. Ga matan musulmi, abin da ake ji wata rana kin yi wasanni waɗanda ba su dace ba, ki je zamanin da Allah zai arzuta ki da miji, ƙila kina da kishiya, ƙila ke kaɗai ce, ƙila sai bayan kin zo za a miki kishiya. A ɗauko irin wannan fina-finai wanda ke kanki ba za ki so ki ga irin wannan abin ba, saboda girma ya zo miki, hankali ya zo miki, kin fara 'ya'ya, ƙila ma kina da jikoki. To a tsaya, 'yan uwa musulmi, ke 'yar uwa mace, kai ɗan uwa namiji, ka tsaya ka ga abin nan da kake ya dace da kai ko bai dace da kai ba. Akwai wasan fina-finai da ya kamata a yi. Akwai hadisan Annabi da suke magana akan magulmata, maƙaryata, mazambata da makamantan waɗannan. A ɗauko a yi fim a kansu. Ga ƙarshen mai zamba, ga ƙarshen mai ƙarya, ga ƙarshen mai cin amana, ga ƙarshen mazinaciya, ga mai kaza, ga mai kaza. A ɗauko waɗannan abubuwa a sa a yi wasa da su cikin nutsuwa don mutane su gani. Duk wanda ya ga irin fina-finai irin na da, duk ba ku san su ba ku yara 'yan ƙanana yanzu, irin su Kasimu Yero, irin su Kuliya Alƙali, wane ne, abin nan ko Abanta Sabo, irin su Dan Haki, irin su Malam Mamman, irin su Kasimu Yero da dai makamantan waɗannan. Ka gani ko? Duk irin waɗannan akwai su. In ka gani babu batsa. To na yanzu abin da muke jin tsoro batsar. Wataƙila abin da kake yi da 'yar wani ba za ka so a yi da 'yarka ba. Wataƙila abin da kake da 'yar wani ba za ka so a yi da ƙanwarka ba. Wataƙila abin da ake da 'yar wani ba za ka so a yi da matarka ba. Amma ka yadda ka ɗauki 'yar wani ko ƙanwar wani ko matar wani kai wani abu da ita. To wannan ma, 'yan uwa, mu dubi Allah. Mu tsaya mu dubi Allah cikin abin da muke yi. Duk wannan abin da muka yi, da mu masu wa'azi da masu wasan kwaikwayo na gaske da na ƙarya da mai kyau da masu kallo, duk za mu tsaya gaban Allah. Sannan masu waƙoƙin yabon Annabi Muhammad, ana fa wuce gona da iri. Ina jin wani na waƙa yana Allah giwa, Allah zaki. Haba jama'a, me ya haɗa Allah da giwa? Ya za ka siffanta Allah da giwa? Wahdahu la sharika lahu. Ko ka kira shi zaki. Zaki wani macuci ne fa a daji, wani mai cuta, shi yasa ma baya zama cikin jama'a. Giwa wata aba ce ƙatuwa a cikin daji, ba ta da kyan kama, mummuna, mai cin itace, mai ɗebo taɓo ta wanka da shi, kamar yadda Allah zaki, giwa. Bai kamata ba. In za ku yi waƙoƙi ku yabi Allah Tabaraka wa Ta'ala, ga Ƙur'ani, wahdahu la sharika lahu, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. In yabo za ka yi, ga Ishiriniya ta Alfazazi, ga diwani na Sheikh Ibrahim Alkaulahi, ga su Tani'a nan, ga su begen Muhammadu nan na Maulan Muhammadu Nasiru Kabara, Allah ya musu afuwa. Ga waƙoƙi nan ne, ga su na Busiri nan, irin su Alburda, ga su nan da yawa waƙoƙin yabon Annabi Muhammad. To yanzu ta kai Alƙur'ani za na san kafin Maulanmu Sheikh Muhammadu Nasiru Kabara ya rasu, ya fara fushi da masu yin waƙoƙin nan, suna kaɗa bandiri, waɗansu ma ba sa sallar magariba, suna shaye-shaye. Ya sha faɗa da su kafin Allah ya karɓi ransa. Na san wannan. Saboda haka, 'yan uwa musulmi, mu yi hattara. Waƙoƙin nan da muke wa Annabi, wani gurin ma ya za ka haɗa, yanzu ka ce Annabi na Aisha. In ka ce Annabi na Aisha, waye babba a ciki? Aisha ce babba. Ina tsammanin da ka ce Aisha ta Annabi, amma ka ce Annabi na Aisha. Misali ka ce Tijjani Bala Ƙalarawi na Abacha. Ai ba na shakkar wannan, ko ina zan faɗi ba na shakka. Ko ka ce na Ƙalarawi wani babban. Ina tsammanin Ƙalarawin ne babba ko? Can kuma Abacha ne babba. To amma ka mai da Annabi shi ne ƙarami na wancan?
Ɗan uwana musulmi, bi hattara jama'a. Waƙoƙin nan da ake yi, hatta kai kana gaya wa annabi, me yasa ƴan izala suka tasar mana? Duk inda suka je suna magana, saboda daga birnin Kano wani yake magana Sheikh Ibrahim lam yalid wa lam yulad, ko ba sa maka ne? Ba a yi ba. To ne irin hauka ne wannan? Shin maƙiya addinin musulunci suna biyowa ta gindinmu, suna yi mana abubuwan da za mu kashe kanmu da kanmu. Ba wai ka ɗauka ka buga, a'a, ka nemi imanin ka ka rasa. Ka nemi imanin ka ka rasa. Mai hattara. Waƙoƙin nan ne ma manzo Allah, ka duba nan da shekara wajen 20 da wani abu, samari da suke zuwa nan in za a yi maulidin manzo Allah, ana waƙoƙin nan, basira tana ta zuwa, yanzu mata sun koma waƙoƙin siyasa. Kuma wasu waƙoƙin da ake gaya wa annabi, 'yan mata suna yi a makarantar islamiyya, ta dawo waƙa saurayi. Da abin da ake gaya wa annabi, mai kyakkyawan fuska, mai ido kamar kaza, ta dawo sai ka ji yarinya kuma saurayinta ma take wannan waƙa. An canza. To ya kamata mu nutsu, mai hattara, ‘yan uwa musulmi. Kuma malaman nan namu magabata da suka gabata, mu daina yi musu sharri, mu daina kamfa masu yadda ba su suka gaya mana ba. Ina jin malami a shifa yana faɗa, wanda ni ma na fara faɗa da nan akan masu ɗaukar hotunan manyan malamanmu. Wani ya sa a gaban bangon masallaci, ka ɗau hoton babban malamin ka sa a bangon masallaci inda kake sujada da ruku. Ai ba ka da ƙarfin da ba za ka yi wasu wasi ba. Ka sa hotonsa a gaba, kuma shi wallahi bai gaya ma ba, ƙarya kake ba, bai gaya maka ba, bai gaya ma ba, har ka kira shi lam yalid wa lam yulad. Wannan babban kuskure ne. Ka kira shi, shi yake kaza, shi ne mai kaza, shi ne mai kaza, shi ne mai kaza. Ɗan uwa musulmi, mu tsaya mu lura, kada zaƙin kiɗa da garayar Iblis da shegantakar zuciya ta sa mu rabu da Allah dan abin duniya ko dan mu burge. Kuna kallon yanzu gurin da ake karatuttuka, wani kamara da ake, ko wani ma ko ihu yake ne, oh gaba, wai Allahu akbar, Allahu akbar, me Allahu akbar, kuma Allahu akbar din ma ta shakiyanci, Allahu akbar, sai kuma ya dan wasa, wai malam ya shashi. Kamar wani ihu ake a gurin karatu yanzu, ba ma nutsuwa. Da an ja wata aya an je ƙarshe ka je, me haka? Wajen siyasa ne? Wajen karatu? To na ji kuma da kunne na yanzu wani bawan Allah yana cewa Sheikh Ibrahim Inyas, Allah ya kara mana yadda, ya ga Sayyidina Haduru alaihi yau kwana 4 na ji wannan karatun, to ban yadda ba, dan ba Qur'ani ba ne. A ce Sheikh Ibrahim Inyas ya ga Sayyidina Halliru alaihi salam, har ya tambaye shi me yake buƙata, ya ce bai da buƙata wurin Sayyidina Halliru, Shehu Tijani ya ishe shi. Wannan kalma ba ta dace a fito daga bakin mai hankali ba. Jama'a, ai ku mun san Halliru alaihi salam. Wa idh qala Musa li fatahu la abrahu hatta abluga majma' al-bahrain aw amdi huquba, falamma balaga majma'a nasiya hutuhuma min fattakhadha sabilahu fil bahri, falamma jawaza qala atina min atina garana ko da kadar kila min safarin hadha nasba ko har zuwa ƙarshe. Allah ya ce fa wajada abdan min ibadina atainahu rahmatan min indina wa 'allamnahu min ladunna ilma. Wannan bawan Allah, a ce Sheikh Ibrahim Inyas ya gan shi, a ce bai nemi albarkarsa ba, ban yi dabo wallahi. Ko ma waye zai faɗi wannan? Ƙarya ake wa Inyas, ƙarya ake mar. To ba ma sai da na Halliru ba, da ya zama malamin Annabi Musa da nassin Alƙur'ani, manzo sallallahu alaihi wasallama ya ji ƙanshin Uwaisul Ƙarni daga Madina. Uwaisul Ƙarni na Yaman, wani mai bin uwa ne, uwarsa yake mai bin mahaifiyarsa ne. Annabi ya gaya wa Sayyidina Umar da sahabbai, ya ce in kun gamu da Uwaisul Ƙarni, ku karanta masa gaisuwa, kuma ku nemi ya roƙa muku gafara wajen Allah.
Sayyidina Umar ba, Umar dan Khattabi, siraju ahli janna, dan aljanna. Amma annabi ya ce yayi musu wasiya da Uwaisul Qarni, in kun gamu da shi, Umar, ka nemi ya roƙa ma gafara wajen Allah. Gashi ko Sayyidina Umar gafartacce ne. Yanzu a ce sayyidina, a ce maulanmu Sheikh Ibrahim, Allah ya haɗa shi da Sayyidina Halluru alaihi salam, a ce bai nemi wani abu a wajensa ba, har ya ce bai da buƙata. Da Allah ku dinga yi mana magana gwargwadon yadda hankalinmu zai ɗauka. Ku dinga yi mana magana. Da nassin Alƙur'ani Allah ya masa magana, ya zama malamin Annabi Musa. Har Annabi Musa ne yake cewa hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma ullimta rushdan, qala innaka lan tastati ma'i sabra. Halluru ya ce da Annabi Musa, wannan ba a zo kan ma Annabi Isa ba, zamanin Annabi Isa ba zo kan zamanin kuma Annabi Muhammad ba. Qur'ani ya ba mu wannan labarin. Sannan a ce Sheikh Ibrahim maulanmu a ce ya ga Halluru alaihi salam, ba mu ji wata magana mai daɗi abin da ya ɗebo mana na daga ilimi ko wani sanin Allah ko wasu addu'o'i na alkhairi ba, ya ce bai da buƙata a wajen Sayyidina Halliru. Ni ban yadda ba. Ban san Sheikh Ibrahim hakikanin sani ba, amma alhamdulillah na san shi shekara 43 ba a Kano ba, a Makka na san shi. Akwai liman Malam Ɗanlami na Agege, akwai marigayi sarkin yamman Gombe Alhaji Baba Manu, akwai Alhaji Isiyaku Gwamna, akwai Alhaji Koyi, akwai Alhaji Sha'ibu Gara a Gombe, akwai Alhaji Garba Aminu a Bauchi, akwai Alhaji Ubana Alhaji Musalli a Gombe, akwai Alhaji Adamu Ambi Maji Daɗin Bauchi, akwai Alhaji Inuwa Kari, duk sun rasu, Allah ya gafarta musu. Akwai Aminu Hamidu na Potiskum, Allah ya gafarta musu. Akwai Alhaji Musa Bauchi, akwai Alhaji Ɗanjani Hadeja, haka ga sanan da yawa wanda muke kwamba da su Alhaji Garba Bichi, su sarkin Hausawa Dogara, duk daga Legas muke tafiya Makka. A nan daidai Daru Tauhid, wani tsohon gini, a nan na fara ganin Sheikh Ibrahim Kaula, Allah ya kara masa yadda. A nan na fara ganin maulan nan namu. Bayan Allah sukan zo da fatawa da abubuwa, mutum malam mai alkhairi, marar girman kai, mai sakin fuska. Kuma yanzu ka je Kaula inda 'ya'yansa suke, ka je ka ga karamci, ka je ka ga yadda ake girmama bako. Abin da ya kai Sheikh Ibrahim Inyas matsayin da yake kai yanzu, ƙaunar Annabi Muhammad, wanda duk ya ɗebi littattafan Sheikh Ibrahim ba shi da wani abu wanda ya sa a gaba illa ya bi manzon Allah. Annabi ne a gabansa, Allah, manzon Allah. Kai ka ga abin da ake mai tururuwa idan za a yi taron sa, ka ga tururuwar da mutane suke saboda me? Saboda ƙaunar manzon Allah. Amma yanzu a zuwa cewa ya ga annabi, har ya ga annabi, yanzu ma nake ji Malam Isa Waziri yana ina cewa to Halluru dai ba za a ce ba, in an ce annabi ne ba a yi laifi ba, in an ce wali ne shi kenan a tsaya haka. Amma dai Allah ya ambace shi a Qur'ani, kuma da nassin Qur'ani. Ina roƙon mutane mu ji tsoron Allah. Yawa, mu ji tsoron Allah. Abinda za a dinga gaya mana, a riƙa faɗa mana daidai gwargwadon yadda hankalinmu zai ɗauka. A riƙa faɗa mana daidai gwargwadon yadda hankalinmu zai ɗauka. Yawwa, a daina wa malaman nan shishigi. Wallahi sun tafi sun bar duniya garau. Ko nan wanda muka yi zamani da su, Sheikh Tijjani Usman Zangon Bare Bari, Allah ya gafarta masa. Sai Malam Sabon nan, sarkin Sharifai, zauren Tudu, unguwar Sharifai, babban malami na Madabo, gidan Malam Abdullahi Sarga, gidan Shehu Atiku, gidan Malam Mahmudu Sarga, gidan ainihin mahaifin Halifa Isiyaka Rabi wajen karatun Qur'ani, nan wajen Malam Sabu Dan Ruwanza, wajen Gwani Dan Zarga, ga sunan dukka gaba ɗaya nan, su Malam Haido, su Malam Atamma, su Malam Ahmadu Muqaddami, su Malam Keri da muke tare da su, duk ba ma jin suna fankama. Kowanne lallabawa yake. In ka ce malam sai ce almajiri, in ka ce malam sai ce almajiri. To sun riga sun tafi, a ƙyale mu, a bi mu a hankali yadda mu yi ƙoƙari ma mu iya Fatiha. Wani ilimin haƙiƙa yanzu ba ga shi nan ba, an samu jabu shaidanu cikin Tijjanawa, 'yan Tijjaniya. Wani na cewa wai ka je ka yi zina ma, wai su 'yan haƙiƙa, wai a Tijjaniyar ma su 'yan haƙiƙa ne, ka je ka yi zina ba komai.
Ka sha giya ba komai, kai caca babu komai. To su ma ƙarya suke ma Shehu Tijjani, ƙarya suke wa Tijjaniya, ƙarya suke wa malaman Tijjaniya. Dan gara ku sani, babu magana wani tsoro, ƙarya suke yi. Shehu Tijjani bai wannan ba. In ma kai sharifi ne kace ba za ka daki mutum don bai baka kuɗi ba, ko za ka ɗebo wuta ka ƙona shi wajen bai baka wani abu ba, in ya ɗauko wuta, ɗauko sanda kai kuma. Ɗauko sanda. Haka Hassan da Husaini suka yi, ba su ne jikokin manzon Allah ba? Duk ƴaƴan Fadima ba ta nan suka fito ba? To Hassan da Husaini sun daki wani? Sun ɗebi wuta sun watsa ma wani? Sun matsa ma wani sai ya ba su kuɗi? A'a. Allah jama'a musulmi, ya kamata mu tsaya. Allah da ya aiko Annabi Muhammad, ya aiko shi ne, huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhiru ala din bi walau bi ko can kuma kafa billahi shahidan Muhammadu Rasulullahi. Saboda haka duk Allah ya uwa mu tsaya, ba mu je a yi ta karatu ba ratatatata, a'a, za a yi kisar kaza, an taru, in ta wuce kuma sai an kwana biyu wani labarin ya kusa zuwa, har ma ta kai maganar sallah, yanzu mun daina batun sallah a wurin karatu. To ina fata yan uwa, da zaman da za mu yi da Kiristoci a sha ruwa, mu zauna da yan izala mana. Muna da wanda yake kusa da mu kamar yan izala? In ka haɗa ɗan izala guda 100 da shi da mahaifinsa da kakansa a gurin malaman ɗariƙa suka yi karatu, 90 cikin 100 na 'yan izala, ban san izala wata duniya ba, amma ta Najeriya ta arewa, 90 cikin 100 ko 95 cikin 100 da su sunan da aka yi musu da kaciya malaman ɗariƙa ne suke musu. Ba a magana mahaifinsa, ba a magana kakansa ko kakansa, duk almajiran malaman ɗariƙa ne. Shi sa muka ce a yi birki, kar mu zage su, mu yi musu addu'a ta alkhairi. Masallacinsu ba nasu ba ne, namu ne. Masallaci ne, wa annal masajida lillahi. Masallaci masallacinmu ne, namu ne. Wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada. Da mu zauna da Kiristoci mu yaudari kanmu, mu zauna da ƴan uwanmu ƴan izala. Kuma dole ne, abin da ya sa in kun lura, ai na rage maganar ma izala. Me ya jawo na rage? An kira malaman ɗariƙar Tijjaniya, an kira malaman ɗariƙar Ƙadiriya, nan an kirawo Shehu Ɗahiru Bauchi, nan an kirawo Halifa Ƙariballah Nasiru Kabara, can an kirawo Jingir izala mai zafi, nan an kirawo Bala Lau izala mai sassauci, izalar Kaduna, izalar Jos. An haɗa su guri ɗaya a gidan gwamnati, sun zauna tare, an yi addu'a, duk sun shafa. A kuna ji na? Wannan ya yi addu'a, amma ba a masallatai. Ni ina cewa da ɗan izala baya ƙaunar Annabi Muhammad, shi yana kira na mushiriki. Sai gwamna aka ce yana kiran mu, sai muka tafi gaba ɗaya. Sai ya ce to kafin a yi abin nan sai a yi sallah. Daga cikin malaman wani ya wuce gaba da izalar da ɗariƙar duk aka bi a gaban gwamna, ba a gaban Allah ba, a gaban gwamna. A gama ya ce a je taro, aka je taro, a gama ya ce a ci abinci. Wannan ya ce kar ka ci yankan mushriki, kar ka ci yankan ɗan ɗariƙa. Ya ɗau kaza, cinye kaza, ya danna a bakinsa, bai san ma ina aka yanka ta ba, bai kuma tambaya ba. Kai kana cewa wannan baya son manzo Allah, shi na ce maka mushriki. A wannan ya buɗe taro da addu'a, wannan ya rufe, kuma duk aka shafa. A'a, akwai yaudara. Ana fitowa kuma kowa ya kama gabansa. Sannan je masallaci kuma ce dan izala kaza ne, ko kuma kai ka je masallaci ka ce dan dariƙa kaza ne. A'a, in ana so mu dage to mu tsaya. In an kira taro a Tijjanawa ne da Kadirawa, mu zo. A yan izala ne zalla, ba za ku haɗa mu da yan Tijjaniya ba, za mu zo. Amma in dai har muka haɗu muka yadda muka zo muka ci abinci tare, aka yi mana sallama, muka karɓi farar ambula, kowa ya karɓa ya sa aljihu, sannan aka yi har wa salam, salam,
Ƙara lafiya.
To magana zagi babu ita.
To mu zauna da ƴan uwanmu ƴan Izala. Wallahu inna Allaha la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Ha? Afu sai kuluna haka ne. Sai kaji suna cewa hadha ifkun, wannan abin da ake faɗa ƙage ne, kirin ƙarya ne, qadim irin na mutanen da, kamar tatsuniya ce. Sun mai da wai Qur'ani tatsuniya ne. Allah kiyaye. Na'am.
ومن قبله كتاب موسى إماما ورحمة، وهذا كتاب مصدق لسانا عربيا لينذر الذين ظلموا وبشرى للمحسنين.
Lokacin da manzo sallallahu alaihi wasallam yake kira zuwa ga Allah, daga cikin Bani Isra'ila wani yau manzo Allah tambaya, ya ce masa, ina so in maka tambaya guda uku, in ba annabi ba, ba wanda ya san wannan. Sai ce menene? Sai ce menene farkon abin da 'yan aljanna suke ci a gidan aljanna? Menene farko? Bari in je can ƙarshe sai in dawo baya sai in ga muku waɗannan abubuwa. Shi ne Allah ke cewa kurko da wa min qablihi kitab, kafin zuwan Alqur'ani, kitabin Musa, akwai littafin Annabi Musa Attaura, imaman wa rahama, shugaba ne mai jagoranci ne zuwa ga Allah. Kaga kafin Qur'ani ya zo akwai Attaura, Allah ya saukar da ita ga Annabi Musa, akwai shari'o'i da abubuwa da yawa da suke cikinsa. Kitab Musa imaman wa rahama, wa hadha kitabun, wannan kuma Alqur'ani, musaddiqun, yana mai yadda da abin da Allah ya سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Allah ya mana gafara. Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya kyauta ƙarshen mu. Allah ya sa bayan mu ta yi kyau. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة، والفوز بالجنة والنجاة من النار برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. Allah ka mana afuwa. Allah ka sanya mu cikin waɗanda kake wa gafara. Allah ka sanya mu cikin waɗanda kake wa baiwa. Allah ka sa mu cikin waɗanda ka karɓa addu'o'insu. Allah ka yafe mana. Allah ka ji kan magabatanmu, malamanmu na addinin Musulunci. Allah ka saka musu da alkhairi. Allah ka faranta musu. Jama'a, muna dai ta azumi yana ta tafiya, muna kuma ƙara godewa Allah Tabaraka wa Ta'ala bisa ga ni'ima wadda ya mana aiko Annabi Muhammad. Amma ina da kyau ‘yan uwa musulmi mu riƙa yin hattara, mu dinga yin hattara. Abubuwa suna ta samuwa, ya wajaba mu yi wa ‘yan uwanmu nasiha. Kowa yana so ya ga ɗan uwansa cikin alkhairi. To wanda ma ba musulmi ba, kana ƙoƙarin ka jawo shi cikin Musulunci domin a gudu tare a tsira tare. Duk da wani irin zama naɗin gambiza, wani irin auren biza da ake yanzu, wanda malamanmu magabata ba su san irin wannan ba. Mutum ya dinga yaudarar kansa, bai kamata musulmi ya yaudari kansa ba. Mai ƙin addinin Musulunci har abada, in dai yana kan matsayinsa, yana nan akan ƙiyayyarka. Yadda baya ƙaunar addinin, haka baya ƙaunar ka.
Cewa wai a zauna da musulmi da wanda ba musulmi ba, wai su dan daidaita, ko azumin Ramadana ya kama su zo a yi buɗe baki da su, a sha ruwa, a ci abinci. In gaskiya ne, mu ma in suna Kirsimeti suna cewa Isa dan Allah ne, mu je coci mana. Kada mu yaudari kanmu, yan uwa. Allah ba mayaudari ba ne, baya yaudarar al'ummarsa. Manzo Allah ba mayaudari ba ne, ya fito da abu balo-balo. Ka tsaya wajen ɗan uwanka musulmi, musulmi ne. Allah ya gaya mana cikin littafinsa mai albarka, Alƙur'ani, wanda duk duniya yanzu Alƙur'ani nan ake karantawa. Da muna aiki da shi, ba za mu fada cikin damuwa ba. Allah ya ce: walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Har abada, har abada, ba Yahude ko ba Nasare ba zai yadda da kai ba sai ka bi aƙidarsa. Allah ne ya faɗi wannan, ya ce walan na har abada. Wata dabara ce da kai? Wani wayo ne da kai? Wata hikima ce da kai za ka saki na Allah wajen a zauna lafiya? A'a, ai addinin Musulunci bai yadda ka cuci ba maguje ba, bai yadda ka cuci ba Yahude ba, bai yadda ka cuci ba Nasare ba. Kai, wanda ma da ana faɗowa daga sama, wanda ma ya faɗo da kai, ba ma mutum ɗan uwanka ba, don yana Yahudu ko Nasara ko kin, a'a, ba ma shi ba, tsuntsu wannan idan ka ɗau ba susa ko wani abu ka buge shi, ba don ka yi magani da jikinsa ba, ba don ka ci naman ba, sai tsuntsun ya yi ƙararka a gurin Allah. Tsuntsun sai ya yi ƙararka a wajen Allah. To ba ma ka yi faɗa da Kirista ka buge shi ko ba Yahude ka buge shi ba don ka fi ƙarfinsa. A'a, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya taɓa kafirin amana, ba musulmi ba ne, ɗan uwan zama ne Kirista, a kasuwa ko a tafiyar mota ko ofishinku ɗaya ko maƙocinka ne, ga gida ga gida, wani abu ta ka taɓa shi ba gaira babu dalili, Annabi ya ce ba za ka samu ƙanshin gidan aljanna ba. Kai musulmi, da kai Annabi yake, akan Kirista wanda ka taɓa bigaira haƙƙin shari'i. Mu yadda da wannan, mu siya a wajensu, mu siyar musu, su siyar mana, mu zauna lafiya. Wannan Musulunci yana buƙata. Amma ka ce sai ya soka kamar yadda kai kake son sa musulmi, wannan ƙarya kake yi. Walan tarda ankal yahudu walan nasara. Saboda haka ina jan hankalin ƴan uwa, wallahi kada neman duniya da san abin duniya da neman girma da shugabanci ya sa mu zubar da matsayi da mutuncin da Allah ya ba mu na addinin Musulunci. Allah ya gaya mana a cikin Alƙur'ani: ya ayyuhal ladina amanu la tattakhizul yahuda wan nasara awliya. Ya ku waɗanda kuka yi imani da Allah, Allah da mu'minai yake, ba da ma ba wai da musulmi ballagazai yake ba, a'a, wanda suka yi imani da Allah da Muhammadu Rasulullahi. Allah ya ce kada ku riƙi Yahudawa da Nasara masoya. Ba'dhum awliya'u ba'd. Shashinsu suna son shashi, ‘yan uwan juna ne. In za a cuci musulmi, su haɗa kai suke yi. Allah ya ce wa man yatawallahu minkum, duk wanda Allah ya ga zuciyarsa ta tafi wajen maƙiya addinin Musulunci, Allah ya ce fa innahu minhum, shi ma yana cikin su. Kana son kai wa Allah gyara? A wannan shugabanni, kamar yanzu misali mai alfarma Sarkin Musulmi, yana haɗa kowa da kowa domin mai saboda a zauna lafiya, a yi zama irin na iyayensu da kakanninsu. Domin kamar Sarki Musulmi Abubakar, su Abdullahi Dan Fodiyo, su Abdullahi na Gwandu, ba irin zaman da muke yi yanzu suka zauna da Kiristoci ba ko da Maguzawa. Zama suka yi na mutunci na kin ba ma waɗancan masuna. Sardauna da ya yi mulki cikin ruwan sanyi da lumana da kyautatawa da kyakkyawar mu'amala, ya dinga musuluntar da abokan aikinsa Kiristoci, kuma har yau suna nan suna addinin Musulunci. Ba da zagi ba Sardauna, ba da bakan magana ba, ba da faɗa ba, ba da ƙabilanci ba. Har yau Sardauna ya tafi, ana ta neman Sardauna, Sardauna babu, ba zai dawo ba.
Saboda haka, 'yan uwa musulmi, kada mu yi wasa da addinin musulunci. Duk mutumin da ya ce da musulmi da kiristoci duk Allah muke bautawa, ƙarya kake yi, ka yi ƙarya, ka yi ƙarya. Shi yana cewa Isa ɗan Allah ne, ina cewa Allah ubansu wanda yake sama. To kai ma uban naka a sama yake? Dan ubanka? Ya za ka ce da kiristoci da musulunci iri ɗaya ne? Allah ya ce inna dina inda Allah, ya ce me? Al-Islam. Wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan me? Falan me? Falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati me? Min al-khasirina. Duk wanda ya bi wani hanya in ba na musulunci ba, Allah ya ce ba zan karɓa ba, kuma ranar kiyama yana taɓaɓɓe. Ya za ka gyara wannan ayoyin? Da me za ka zo ka gyara, ka yi musu kwaskwarima? Kar ka yadda dimokuraɗiyya ta raba ka da imani. Kar ka yadda da neman girma ya raba ka da imani. A'a, mu'amala mu da su musulunci bai hana ba. Kuma idan za mu kawo misali cewa da Annabi ya tura sahabbai Ethiopia, Habasha, wajen wani sarki Kirista mai adalci, ya ajiye sahabban manzon Allah, ya girmama su. Da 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 yanzu ba ɗaya ba ne. Wancan Kiristocin ba irin na yanzu ba ne. Wannan musulman su ba irin na yanzu ba ne. Ina fata mutane su gane. Da Allah ku tsaya ku yi tunani. Wallahi al'azim, kada mu kuskura mu yaudara. Masu wasan kwaikwayo, 'yan fina-finai, mu daure mu ji tsoron Allah. Za mu mutu, za mu je kabari, Allah zai tambaye mu. Wannan kalmar da nake yanzu, da huɗubar da liman yake a masallacin Juma'a, da abin da ka faɗa kafin ka zo nan, da wanda kake faɗa yanzu a ranka, sai ka karanta shi a gaban Allah. Allah ya san abin da yake fili kamar yadda ya san wanda yake ɓoye. Babu gaibu ga Allah. Inna Allah la yakhfa alaihi shay'un fil ardi wala fis sama. Inna Allah la yakhfa alaihi shay'un fil ardi wala fis sama. Ba abin da yake ɓuya ga Allah tabaraka wa ta'ala. Kada mu yaudari ƴan uwanmu jama'ar musulmi. Ina maimaita mana, abin da muke jin tsoro, wasa wanda ya wuce gona da iri. Ana yin wasan kwaikwayo a duniya da yawa, ƙasashen musulmi da wanda inda ma ke shari'a ta sosai ana wasan kwaikwayo, amma wani baya fita daga shari'a kuma ana dubawa. Amma kada mu yi wasan da zai fidda mu daga tsarin musulunci don mu samu abin duniya. Wallahi kada mu yadda. Ga matan musulmi, abin da ake ji wata rana kin yi wasanni waɗanda ba su dace ba, ki je zamanin da Allah zai arzuta ki da miji, ƙila kina da kishiya, ƙila ke kaɗai ce, ƙila sai bayan kin zo za a miki kishiya. A ɗauko irin wannan fina-finai wanda ke kanki ba za ki so ki ga irin wannan abu ba, saboda girma ya zo miki, hankali ya zo miki, kin fara 'ya'ya, ƙila ma kina da jikoki. To a tsaya, 'yan uwa musulmi, ke 'yar uwa mace, kai ɗan uwa namiji, ka tsaya ka ga abin nan da kake ya dace da kai ko bai dace da kai ba. Akwai wasan fina-finai da ya kamata a yi. Akwai hadisan Annabi da suka yi magana akan magulmata, maƙaryata, mazambata da makamantan waɗannan. A ɗauko a yi fim a kansu. Ga ƙarshen mai zamba, ga ƙarshen mai ƙarya, ga ƙarshen mai cin amana, ga ƙarshen mazinaciya, ga mai kaza, ga mai kaza. A ɗauko waɗannan abubuwa a sa a yi wasa da su cikin nutsuwa don mutane su gani. Duk wanda ya ga irin fina-finai irin na da, duk ba ku san su ba ku yara 'yan ƙanana yanzu, irin su Kasimu Yero, irin su Kuliya Alƙali, wane ne, abin nan ko Amanta Sabo, irin su Dan Haki, irin su Malam Mamman, irin su Kasimu Yero da dai makamantan waɗannan. Ka gani ko? Duk irin waɗannan akwai su. In ka gani babu batsa. To na yanzu abin da muke jin tsoro batsar. Wataƙila abin da kake yi da 'yar wani ba za ka so a yi da 'yarka ba. Wataƙila abin da kake da 'yar wani ba za ka so a yi da ƙanwarka ba. Wataƙila abin da ake da 'yar wani ba za ka so a yi da matarka ba. Amma ka yadda ka ɗauki 'yar wani ko ƙanwar wani ko matar wani ka yi wani abu da ita. To wannan ma, 'yan uwa, mu dubi Allah.
Mu tsaya mu dubi Allah cikin abin da muke yi. Duk wannan abin da muka yi, da mu masu wa'azi da masu wasan kwaikwayo na gaske da na ƙarya da mai kyau da masu kallo, duk za mu tsaya gaban Allah. Sannan masu waƙoƙin yaban Annabi Muhammad, ana fa wuce gona da iri. Ina jin wani na waƙa yana Allah giwa, Allah zaki. Haba jama'a, me ya haɗa Allah da giwa? Ya za ka siffanta Allah da giwa? Wahdahu la sharika lahu. Ko ka kira shi zaki? Zaki wani macuci ne fa a daji, wani mai cuta, shi yasa ma baya zama cikin jama'a. Giwa wata aba ce katuwa a cikin daji, ba ta da kyan kama, mummuna, mai cin itace, mai ɗebo taɓo ta wanka da shi, kamar yadda Allah zaki, giwa bai kamata ba. In za ku yi waƙoƙi ku yabi Allah Tabaraka wa ta'ala, ga Ƙur'ani, wahdahu la sharika lahu, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. In yabo za ka yi, ga ishiriniya ta Alfazazi, ga diwani na Sheikh Ibrahim Alkaulahi, ga su tani'a nan, ga su begen Muhammadu nan na Muhammadu Nasiru Kabara, Allah ya musu afuwa. Ga waƙoƙi nan ne, ga su na Busiri nan irin su Alburda, ga su nan da yawa waƙoƙin yabon Annabi Muhammad. To yanzu ta kai Alƙur'ani za na san kafin Maulan mu Sheikh Muhammadu Nasiru Kabara ya rasu, ya fara fushi da masu yin waƙoƙin nan, suna kaɗa bandiri, waɗansu ma ba sa sallar magariba, suna shaye-shaye. Ya sha faɗa da su kafin Allah ya karɓi ransa. Na san wannan. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, mu hattara. Waƙoƙin nan da muke wa Annabi, wani gurin ma ya za ka haɗa, yanzu ka ce Annabi na Aisha. In ka ce Annabi na Aisha, waye babba a ciki? Aisha ce babba. Ina zaman da ka ce Aisha ta Annabi, amma ka ce Annabi na Aisha, misali ka ce Tijjani Bala Ƙala Rawi na Abacha. Ai ba na shakka wannan, ko ina zan faɗi ba na shakka. Ko ka ce na Ƙala Rawi wani babban, ina zamanin Ƙala Rawin ne babba, ko can kuma Abacha ne babba. To amma ka mai da Annabi shi ne ƙarami na wancan. Ɗan uwana musulmi, mu yi hattara jama'a. Waƙoƙin nan da ake yi, hatta kai kana gaya wa Annabi, me yasa ƴan Izala suka tasar mana? Duk inda suka je suna magana, saboda daga birnin Kano wani yake magana Sheikh Ibrahim lam yalid wa lam yulad, ko ba sa muku ne? Ba a yi ba? To ne irin hauka ne wannan. Shin maƙiya addinin Musulunci suna biyowa ta gindinmu, suna yi mana abubuwan da za mu kashe kanmu da kanmu. Ba wai ka ɗauka ka buga, a'a, ka nemi imanin ka ka rasa. Ka nemi imanin ka ka rasa. Mu hattara. Waƙoƙi na ne ba manzo Allah, ka duba nan da shekara wajen 20 da wani abu, samari da suke zuwa nan in za a yi maulidin manzo Allah, ana waƙoƙin Annabi, basira tana ta zuwa, yanzu mata sun koma waƙoƙin siyasa. Kuma wasu waƙoƙin da ake gaya wa Annabi, 'yan mata suna yi a makarantar Islamiyya, ta dawo waƙa saurayi. Da abin da ake gaya wa Annabi, mai kyakkyawan fuska, mai ido kamar kaza, ta dawo sai ka ji yarinya kuma saurayinta ma take wa wannan waƙa. An canza. To ya kamata mu nutsu, mu hattara, ‘yan uwa musulmi. Kuma malaman nan namu magabata da suka gabata, mu daina yi musu sharri, mu daina kamfama su yadda ba su suka gaya mana ba. Ina jin malami a Shifa yana faɗa, wanda ni ma na fara faɗa da nan, akan masu ɗaukar hotunan manyan malamanmu. Wani ya sa a gaban bangon masallaci, ka ɗau hoton babban malamin ka sa a bangon masallaci inda kake sujada da ruku'u. Ai ba ka da ƙarfin da ba za ka yi waswasi ba. Ka sa hotonsa a gaba, kuma shi wallahi bai gaya ma ba, ƙarya kake ba, bai gaya maka ba, bai gaya ma ba. Har ka kira shi lam yalid wa lam yulad. Wannan babban kuskure ne. Ka kira shi, shi yake kaza, shi ne mai kaza, Shine mai kaza, shine mai kaza. In ba musulmi mu tsaya mu lura, kada zaƙin kiɗa da garayar Iblis da shegantakar zuciya ta sa mu rabu da Allah dan abin duniya ko dan mu burge. Kuna kallon yanzu gurin da ake karatuttuka, wani kamara da ake, ko wani ma ko ihu yake ne, oh gaba, oh wai Allahu akbar, Allahu akbar, me Allahu akbar, kuma Allahu akbar da mata shakiyanci, Allahu akbar, sai kuma ya dan wasa, wai malam ya shashi. Kamar wani ihu ake a gurin karatu yanzu, ba ma nutsuwa. Da an ja wata aya an je ƙarshe ka je me haka, wajen siyasa ne, wajen karatu. To na ji kuma da kunne na yanzu wani bawan Allah yana cewa Sheikh Ibrahim Inyas, Allah ya kara mana yadda, ya ga Sayyidina Hadduru alaihi. Yau kwana 4 na ji wannan karatun, to ban yadda ba, dan ba Qur'ani ba ne. A ce Sheikh Ibrahim Inyas ya ga Sayyidina Halluru alaihi salamu, har ya tambaye shi me yake buƙata, ya ce bai da buƙata wurin Sayyidina Halluru, Shehu Tijani ya ishe shi. Wannan kalma ba ta dace a fito daga bakin mai hankali ba. Jama'a, ai kuma san Halliru alaihi salam. Wa idh qala Musa li fatahu la abrahu hatta abluga majma' al-bahrain aw amdi hukuba, falamma balaga majma' nasiya hutu wani fattakhadha sabilahu fil bahri, falamma jawaza qala atina min garana laqad laqina min safarina hadha nasaba. Ko har zuwa ƙarshe Allah ya ce fa wajada abdan min ibadina atainahu rahmatan min indina wa 'allamnahu min ladunna ilma. Wannan bawan Allah, a ce Sheikh Ibrahim Inyas ya gan shi, a ce bai nemi albarkarsa ba, ban yi dabu wallahi. Ko ma waye zai faɗi wannan? Ƙarya ake wa Inyas, ƙarya ake mar. To ba ma sai da na Halliru ba, da ya zama malamin Annabi Musa da nassin Alƙur'ani. Manzo sallallahu alaihi wasallama ya ji ƙanshin Uwaisul Ƙarni daga Madina. Uwaisul Ƙarni na Yaman, wani mai bin uwa ne, uwarsa yake mai bin mahaifiyarsa ne. Annabi ya gaya wa Sayyidina Umar da sahabbai, ya ce in kun game da Uwaisul Ƙarni, ku karanta masa gaisuwa, kuma ku nemi ya roƙa muku gafara wajen Allah. Sayyidina Umar ba Umar ɗan Khaɗɗabi, siraju ahli janna, ɗan aljanna, amma annabi ya ce ya yi musu wasiya da Uwaisul Ƙarni, in kun game da shi, Umar, ka nemi ya roƙa ma gafara wajen Allah. Ga shi ko Sayyidina Umar gafartacce ne. Ya za ce sayyidina a ce maulanmu Sheikh Ibrahim, Allah ya haɗa shi da Sayyidina Halluru alaihi salam, a ce bai nemi wani abu a wajensa ba, har ya ce bai da buƙata. Da Allah ku dinga yi mana magana gwargwadon yadda hankalinmu zai ɗauka. Ku dinga yi mana magana. Da nassin Alƙur'ani Allah ya masa magana, ya zama malamin Annabi Musa. Har Annabi Musa ne yake cewa hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma ullimta rushdan, qala innaka lan tastati ma'i sabra. Halluru ya ce da Annabi Musa, wannan ba a zo kan ba Annabi Isa ba, zamanin Annabi Isa ba zo kan zamanin kuma Annabi Muhammad ba. Qur'ani ya ba mu wannan labarin. Sannan a ce Sheikh Ibrahim maulanmu a ce ya ga Halliru alaihi salam, ba mu ji wata magana mai daɗi abin da ya ɗebo mana na daga ilimi ko wani sanin Allah ko wasu addu'o'i na alkhairi ba, ya ce bai da buƙata a wajen Sayyidina Halliru. Ni ban yadda ba. Ban san Sheikh Ibrahim hakikanin sani ba, amma alhamdulillah na san shi shekara 43, ba a Kano ba, a Makka na san shi. Akwai liman Malam Ɗanlami na Agege, akwai marigayi sarkin yamman Gombe Alhaji Baba Manu, akwai Alhaji Isiyaku Gwamna, akwai Alhaji Koyi, akwai Alhaji Sha'ibu Gara a Gombe, akwai Alhaji Garba Aminu a Bauchi, akwai Alhaji Ubana Alhaji Musalli a Gombe, akwai Alhaji Adamu Ambi Maji Daɗin Bauchi, akwai Alhaji Inuwa Kari, duk sun rasu, Allah ya gafarta musu. Akwai Aminu Hamidu na Potiskum, Allah ya gafarta musu. Akwai Alhaji Musa Bauchi, akwai Alhaji Ɗanjani Hadeja, haka ga sanan da yawa wanda muke kwamba da su Alhaji Garba Bichi, su sarkin Hausawa Dogara, duk daga Lagos muke tafiya Makka.
A nan daidai Daru Tauhid, wani tsohon gini, a nan na fara ganin Sheikh Ibrahim Kaula, Allah ya kara masa yadda. A nan na fara ganin maulan nan namu. Bayan Allah sukan zo da fatawa da abubuwa, mutum malam mai alkhairi, marar girman kai, mai sakin fuska. Kuma yanzu ka je Kaula inda 'ya'yansa suke, ka je ka ga karamci, ka je ka ga yadda ake girmama bako. Abin da ya kai Sheikh Ibrahim Inyas matsayin da yake kai yanzu, ƙaunar Annabi Muhammad, wanda duk ya ɗebi littattafan Sheikh Ibrahim ba shi da wani abu wanda ya sa a gaba illa yabi manzon Allah. Annabi ne a gabansa, Allah, manzon Allah. Kai ka ga abin da ake ma tururuwa idan za a yi taron sa, ka ga tururuwar da mutane suke saboda me? Saboda ƙaunar manzon Allah. Amma yanzu a zuwa cewa ya ga annabi, har ya ga annabi, annabi yanzu ma nake ji Malam Isa Waziri yana ina cewa to Halliru dai ba za a ce ba, in an ce annabi ne ba a yi laifi ba, in an ce waliyi ne shi kenan a tsaya haka. Amma dai Allah ya ambace shi a Qur'ani, kuma da nassin Qur'ani. Ina roƙon mutane mu ji tsoron Allah. Yawa, mu ji tsoron Allah. Abinda za a dinga gaya mana, a riƙa faɗa mana daidai gwargwadon yadda hankalinmu zai ɗauka. A riƙa faɗa mana daidai gwargwadon yadda hankalinmu zai ɗauka. Yawwa, a daina wa malaman nan shishigi. Wallahi sun tafi sun bar duniya garau. Ko nan wanda muka yi zamani da su, Sheikh Tijjani Usman Zangon Bare Bari, Allah ya gafarta masa. Sai Malam Sabon nan, sarkin Sharifai, zauren Tudu, unguwar Sharifai, babban malami na Madabo, gidan Malam Abdullahi Sarga, gidan Shehu Atiku, gidan Malam Mahmudu Sarga, gidan ainihin mahaifin Halifa Isiyaka Rabi wajen karatun Qur'ani, nan wajen Malam Sadu Dan Ruwanza, wajen Gwani Dan Zarga, ga su nan dukka gaba ɗaya nan, su Malam Haido, su Malam Atamma, su Malam Ahmadu Mukaddami, su Malam Keri da muke tare da su, duk ba ma jin suna fankama. Kowanne lallabawa ke, in ka ce malam sai ce almajiri, in ka ce malam sai ce almajiri. To sun riga sun tafi, a ƙyale mu, a bi mu a hankali yadda mu yi ƙoƙari ma mu iya Fatiha. Wani ilimin haƙiƙa yanzu ba ga shi nan ba, an samu jabu shaidanu cikin Tijjanawa, 'yan Tijjaniya. Wani na cewa wai ka je ka yi zina ma, wai su 'yan haƙiƙa, wai a Tijjaniyar ma su 'yan haƙiƙa ne. Ka je ka yi zina ba komai, ka sha giya ba komai, ka yi caca babu komai. To su ma ƙarya suke ma Shehu Tijjani, ƙarya suke wa Tijjaniya, ƙarya suke wa malaman Tijjaniya. Dan gara ku sani, babu magana wani tsoro, ƙarya suke yi. Shehu Tijjani bai wannan ba. In ma kai sharifi ne kace ba za ka daki mutum don bai baka kuɗi ba, ko za ka ɗebo wuta ka ƙona shi wajen bai baka wani abu ba, in ya ɗauko wuta, ɗauko sanda ne kuma. Ɗauko sanda. Haka Hassan da Husaini suka yi, ba su ne jikokin manzon Allah ba? Duk ƴaƴan Fadima ba ta nan suka fito ba? To Hassan da Husaini sun daki wani, sun ɗebi wuta sun watsa ma wani, sun matsa ma wani sai ya ba su kuɗi? A'a, Allah jama'a musulmi, ya kamata mu tsaya. Allah da ya aiko Annabi Muhammad, ya aiko shi ne, huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala din walau bi ko can kuma kafa billahi shahidan Muhammadu Rasulullahi. Saboda haka duk Allah ya uwa mu tsaya, ba mu je a yi ta karatu ba ratatatata, a'a, za a yi kisar kaza, an taru, in ta wuce kuma sai an kwana biyu wani labarin ya kusa zuwa, har ma ta kai maganar sallah, yanzu mun daina batun sallah a wurin karatu. To ina fata yan uwa, da zaman da za mu yi da Kiristoci a sha ruwa, mu zauna da yan Izala mana. Muna da wanda yake kusa da mu kamar yan Izala? In ka haɗa ɗan Izala guda 100, da shi da mahaifinsa da kakansa a gurin malaman ɗariƙa suka yi karatu. 90 cikin 100 na 'yan Izala, ban san Izala wata duniya ba, amma ta Najeriya ta Arewa, 90 cikin 100 ko 95 cikin 100 da su sunan da aka yi musu da kaciya malaman ɗariƙa ne suke musu. Ba a magana mahaifinsa, ba a magana kakansa ko kakansa, duk almajiran malaman ɗariƙa ne. Shi sa muka ce a yi birki, kar mu zage su.
Mai musu addu'a ta alkhairi. Masallacin su ba nasu ba ne, namu ne. Masallaci ne, wa annal masajida lillahi. Masallaci masallacin mu ne, namu ne. Wa annal masajida lillahi fala tad'u ma allahi ahada. Da mu zauna da kiristoci mai yaudari kanmu, mu zauna da ƴan uwanmu ƴan izala. Kuma dole ne abin da yasa in kun lura, ai na rage maganar ma izala. Me ya jawo na rage? An kira malaman ɗariƙar Tijjaniya, an kira malaman ɗariƙar Ƙadiriya, nan an kira Shehu Ɗahir Bauchi, nan an kira Halifa Ƙariban Nasir Kabara, can an kirawo Jingir Izala mai zafi, nan an kirawo Balalau Izala mai sassauci, Izala Kaduna, Izala Jos. An haɗa su guri ɗaya a gidan gwamnati, sun zauna tare, an yi addu'a, duk sun shafa. A kuna ji na? Wannan ya yi addu'a, amma ba a masallatai. Ni ina cewa da ɗan izala baya ƙaunar Annabi Muhammad, shi yana kira na mushirki. Sai gwamna aka ce yana kiran mu, sai muka tafi gaba ɗaya. Sai ya ce to kafin a yabi nan sai a yi sallah. Daga cikin malaman wani ya wuce gaba da izalar da ɗariƙar duk aka bi a gaban gwamna, ba a gaban Allah ba, a gaban gwamna. A gama ya ce a je taro, aka je taro, a gama ya ce a ci abinci. Wannan ya ce kar ka ci yankan mushriki, kar ka ci yankan nan dariƙa. Ya ɗauka za cinye kaza ya danna a bakinsa, bai san ma ina aka yanka ta ba, bai kuma tambaya ba. Kai kana cewa wannan ba ya san manzo Allah, shi na ce maka mushriki. A wannan ya buɗe taro da addu'a, wannan ya rufe, kuma duk aka shafa. A'a, akwai yaudara. Ana fitowa kuma kowa ya kama gabansa. Sannan je masallaci kuma ce dan izala kaza ne, ko kuma kai ka je masallaci ka ce dan dariƙa kaza ne. A'a, in ana so mu dage to mu tsaya. In an kira taro a Tijjanawa ne da Kadirawa, a yan izala ne zalla, ba za ku haɗa mu da yan Tijjaniya ba, za mu zo. Amma in dai har muka haɗu muka yadda muka zo muka ci abinci tare, aka yi mana sallama, muka karɓi farar ambula, kowa ya karɓa ya sa aljihu, sannan aka yi har a ya tawara wa salam assalam jama'an Allah, assalamu alaikum. To magana zagi babu ita. Mu zauna da ƴan uwanmu ƴan izala. Wallahu inna Allah la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Ha sai kullu haka ne, sai kaji suna cewa hadha ifkun, wannan abin da ake faɗa tsage ne, kirin ƙarya ne, kadim irin na mutanen da, kamar tatsuniya ce, sun mai da wai Ƙur'ani tatsuniya ne. Allah kiyaye. Na'am.
ومن قبله كتاب موسى إماما ورحمة، وهذا كتاب مصدق لسانا عربيا لينذر الذين ظلموا وبشرى للمحسنين.
Lokacin da manzo sallallahu alaihi wasallam yake kira zuwa ga Allah, daga cikin Bani Isra'ila wani yau manzo Allah tambaya, yace masa, ina so in maka tambaya guda uku, in ba annabi ba, ba wanda ya san wannan. Sai ce menene? Sai ce menene farkon abin da 'yan aljanna suke ci a gidan aljanna? Menene farko? Bari je can ƙarshe sai in dawo baya sai in ga muku waɗannan abubuwa. Shi ne Allah ke cewa kurko da wa min qabli hikam kitab, kafin zuwan Alqur'ani, kitabin Musa, akwai littafin Annabi Musa a Taura, imaman wa rahama, shugaba ne mai jagoranci ne zuwa ga Allah. Kaga kafin Qur'ani ya zo akwai Attaura, Allah ya saukar da ita ga Annabi Musa, akwai shari'o'i da abubuwa da yawa da suke cikinsa. Kitab Musa imaman wa rahama, wa hadha kitabun, wannan kuma Alqur'ani, musaddiqun, yana mai yadda da abin da Allah ya Alhamdulillah. Allah ya mana gafara. Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya kyauta ƙarshen mu. Allah ya sa bayan mu ta yi kyau. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة والفوز بالجنة والنجاة من النار برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. Allah kai mana afuwa. Allah ka sanya mu cikin waɗanda kake wa gafara. Allah ka sanya mu cikin waɗanda kake wa baiwa. Allah ka sa mu cikin waɗanda ka karɓa addu'o'insu. Allah ka yafe mana. Allah ka ji kan magabatanmu, malamanmu na addinin musulunci. Allah ka saka musu da alkhairi. Allah ka faranta musu. Jama'a, muna dai ta azumi yana ta tafiya, muna kuma ƙara godewa Allah Tabaraka wa ta'ala bisa ga ni'ima wadda ya mana aiko Annabi Muhammad. Amma ina da kyau ‘yan uwa musulmi mu riƙa yin hattara, mu dinga yin hattara. Abubuwa suna ta samuwa, ya wajaba mu yi wa ‘yan uwanmu nasiha. Kowa yana so ya ga ɗan uwansa cikin alkhairi. To wanda ma ba musulmi ba, kana ƙoƙarin ka jawo shi cikin musulunci domin a gudu tare a tsira tare. Duk da wani irin zama naɗin gambiza, wani irin auren biza da ake yanzu, wanda malamanmu magabata ba su san irin wannan ba. Mutum ya dinga yaudarar kansa, bai kamata musulmi ya yaudari kansa ba. Mai ƙin addinin musulunci har abada, in dai yana kan matsayinsa, yana nan akan ƙiyayyarka. Yadda baya ƙaunar addinin, haka baya ƙaunar ka. Cewa wai a zauna da musulmi da wanda ba musulmi ba, wai su dan daidaita, ko azumin Ramadana ya kama su zo a yi buɗe baki da su, a sha ruwa, a ci abinci. In gaskiya ne, mu ma in suna Kirsimeti suna cewa Isa dan Allah ne, mu je coci mana. Kada mu yaudari kanmu, yan uwa. Allah ba mayaudari ba ne, baya yaudarar al'ummarsa. Manzo Allah ba mayaudari ba ne, ya fito da abu balo-balo. Ka tsaya wajen ɗan uwanka musulmi, musulmi ne. Allah ya gaya mana cikin littafinsa mai albarka, Alƙur'ani, wanda duk duniya yanzu Alƙur'ani nan ake karantawa. Da muna aiki da shi, ba za mu fada cikin damuwa ba. Allah ya ce: "Walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum." Har abada, har abada, ba Yahude ko ba Nasare ba zai yadda da kai ba sai ka bi aƙidarsa. Allah ne ya faɗi wannan, ya ce walan na har abada. Wata dabara ce da kai, wani wayo ne da kai, wata hikima ce da kai za ka saki na Allah wajen a zauna lafiya? A'a, ai addinin musulunci bai yadda ka cuci ba maguje ba, bai yadda ka cuci ba Yahude ba, bai yadda ka cuci ba Nasare ba. Kai, wanda ma da ana faɗowa daga sama, wanda ma ya faɗo da kai, ba ma mutum ɗan uwanka ba, don yana Yahudu ko Nasara ko kin, a'a, ba ma shi ba, tsuntsu wannan idan ka ɗau ba susa ko wani abu ka buge shi, ba don ka yi magani da jikinsa ba, ba don ka ci naman ba, sai tsuntsun ya yi ƙararka a gurin Allah. Tsuntsun sai ya yi ƙararka a wajen Allah. To ba ma ka yi faɗa da Kirista ka buge shi ko ba Yahude ka buge shi ba don ka fi ƙarfinsa. A'a, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya taɓa kafirin amana, ba musulmi ba ne, ɗan uwan zama ne Kirista, a kasuwa ko a tafiyar mota ko ofishinku ɗaya ko maƙocinka ne, ga gida ga gida, wani abu ta ka taɓa shi ba gaira babu dalili, Annabi ya ce ba za ka samu ƙanshin gidan aljanna ba. Kai musulmi, da kai Annabi yake, akan Kirista wanda ka taɓa bigaira haƙƙin shari'i. Mu yadda da wannan, mu siya a wajensu, mu siyar musu, su siyar mana, mu zauna lafiya. Wannan musulunci yana buƙata.
Amma ka ce sai ya soka kamar yadda kai kake son sa musulmi, wannan ƙarya kake yi. Walan tarda ankal yahudu walan nasara. Saboda haka ina jan hankalin ƴan uwa, wallahi kada neman duniya da san abin duniya da neman girma da shugabanci ya sa mu zubar da matsayi da mutuncin da Allah ya ba mu na addinin musulunci. Allah ya gaya mana a cikin Alƙur'ani, ya ayyuhal ladhina amanu la tattakhizul Yahuda wan nasara awliya. Ya ku waɗanda kuka yi imani da Allah, Allah da mu'mine yake, ba da ma ba wai da musulmi ballagazai yake ba, a'a, wanda suka yi imani da Allah da Muhammadu Rasulullahi. Allah ya ce kada ku riƙe Yahudawa da Nasara masoya. Ba'dhum awliya'u ba'd. Shashinsu suna son shashi, ‘yan uwan juna ne. In za a cuci musulmi su haɗa kai suke yi. Allah ya ce wa man yatawallahu minkum, duk wanda Allah ya ga zuciyarsa ta tafi wajen maƙiya addinin musulunci, Allah ya ce fa innahu minhum, shi ma yana cikin su. Kana son kai wa Allah gyara? A wannan shugabanni kamar yanzu misali mai alfarma sarkin musulmi yana haɗa kowa da kowa domin mai saboda a zauna lafiya, a yi zama irin na iyayensu da kakanninsu. Domin kamar sarki musulmi Abubakar, sa Abdullahi dan Fodiyo, sa Abdullahi na Gwandu, ba irin zaman da muke yi yanzu suka zauna da kiristoci ba ko da maguzawa. Zama suka yi na mutunci na kin ba ma waɗancan masuna. Sardauna da ya yi mulki cikin ruwan sanyi da lumana da kyautatawa da kyakkyawar mu'amala ya dinga musuluntar da abokan aikinsa kiristoci, kuma har yau suna nan suna addinin musulunci. Ba da zagi ba Sardauna, ba da bakan magana ba, ba da faɗa ba, ba da ƙabilanci ba. Har yau Sardauna ya tafi, ana ta neman Sardauna, Sardauna babu, ba zai dawo ba. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, kada mu yi wasa da addinin musulunci. Duk mutumin da ya ce da musulmi da kiristoci duk Allah muke bautawa, ƙarya kake yi, ka yi ƙarya, ka yi ƙarya. Shi yana cewa Isa ɗan Allah ne, ina cewa Allah ubansu wanda yake sama. To kai ma uban naka a sama yake? Dan ubanka? Ya za ka ce da kiristanci da musulunci iri ɗaya ne? Allah ya ce inna dina inda Allah, ya ce me? Al-islam. Wa man yabtaji ghayra islamu dinan me? Falan me? Falan yuqbala minhu wa fil akhirati me? Min al-khasirina. Duk wanda ya bi wani hanya in ba na musulunci ba, Allah ya ce ba zan karɓa ba, kuma ranar kiyama yana taɓaɓɓe. Ya za ka gyara wannan ayoyin? Da me za ka zo ka gyara kai musu kuskure ma? Kar ka yadda dimokuraɗiyya ta raba ka da imani. Kar ka yadda da neman girma ya raba ka da imani. A'a, mu'amala mu da su musulunci bai hana ba. Kuma idan za mu kawo misali cewa da annabi ya tura sahabbai Ethiopia, Habasha, wajen wani sarki Kirista mai adalci, ya ajiye sahabban manzon Allah, ya girmama su. Da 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 yanzu ba ɗaya ba ne. Wancan kiristocin ba irin na yanzu ba ne, wannan musulman su ba irin na yanzu ba ne. Ina fata mutane su gane. Da Allah ku tsaya ku yi tunani. Wallahi al'azimu kada mu kuskura mu yaudara. Masu wasan kwaikwayo, yan fina-finai, mu daure mu ji tsoron Allah. Za mu mutu, za mu je kabari, Allah zai tambaye mu. Wannan kalmar da nake yanzu, da hudubar da liman yake a masallacin Juma'a, da abin da ka faɗa kafin ka zo nan, da wanda kake faɗa yanzu a ranka, sai ka karanta shi a gaban Allah. Allah ya san abin da yake fili kamar yadda ya san wanda yake ɓoye. Babu gaibu ga Allah. Inna Allah la yakhfa alaihi shay'un fil ardi wala fis sama. Inna Allah la yakhfa alaihi shay'un fil ardi wala fis sama. Ba abin da yake ɓuya ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Kada mu yaudari ƴan uwanmu jama'ar musulmi. Ina maimaita mana abin da muke jin tsoro, wasa wanda ya wuce gona da iri. Wasan, ana yin wasan kwaikwayo a duniya da yawa, ƙasashen musulmi da wanda inda ma ke shari'a ta sosai ana wasan kwaikwayo, amma wani baya fita daga shari'a kuma ana dubawa.
Amma kada mu yi wasan da zai fidda mu daga tsarin musulunci don mu samu abin duniya. Wallahi kada mu yadda. Ga matan musulmi, abin da ake ji wata rana kin yi wasanni waɗanda ba su dace ba, ki je zamanin da Allah zai arzuta ki da miji, ƙila kina da kishiya, ƙila ke kaɗai ce, ƙila sai bayan kin zo za a miki kishiya. A ɗauko irin wannan fina-finai wanda ke kanki ba za ki so ki ga irin wannan abin ba, saboda girma ya zo miki, hankali ya zo miki, kin fara 'ya'ya, ƙila ma kina da jikoki. To a tsaya, 'yan uwa musulmi, ke 'yar uwa mace, kai ɗan uwa namiji, ka tsaya ka ga abin nan da kake ya dace da kai ko bai dace da kai ba. Akwai wasan fina-finai da ya kamata a yi. Akwai hadisan Annabi da suka yi magana akan magulmata, maƙaryata, mazambata da makamantan waɗannan. A ɗauko a yi fim a kansu. Ga ƙarshen mai zamba, ga ƙarshen mai ƙarya, ga ƙarshen mai cin amana, ga ƙarshen mazinaciya, ga mai kaza, ga mai kaza. A ɗauko waɗannan abubuwa a sa a yi wasa da su cikin nutsuwa don mutane su gani. Duk wanda ya ga irin fina-finai irin na da, duk ba ku san su ba ku yara 'yan ƙanana yanzu, irin su Kasimu Yero, irin su Kuliya Alƙali, wane ne, abin nan ko Amanta Sabo, irin su Dan Haki, irin su Malam Mamman, irin su Kasimu Yero da dai makamantan waɗannan. Ka gani ko? Duk irin waɗannan akwai su, in ka gani babu batsa. To na yanzu abin da muke jin tsoro batsar. Wataƙila abin da kake yi da 'yar wani ba za ka so a yi da 'yarka ba. Wataƙila abin da kake da 'yar wani ba za ka so a yi da ƙanwarka ba. Wataƙila abin da ake da 'yar wani ba za ka so a yi da matarka ba. Amma ka yadda ka ɗauki 'yar wani ko ƙanwar wani ko matar wani kai wani abu da ita. To wannan ma, 'yan uwa, mu dubi Allah. Mu tsaya mu dubi Allah cikin abin da muke yi. Duk wannan abin da muka yi, da mu masu wa'azi da masu wasan kwaikwayo na gaske da na ƙarya da mai kyau da masu kallo, duk za mu tsaya gaban Allah. Sannan masu waƙoƙin yabon Annabi Muhammad, ana fa wuce gona da iri. Ina jin wani na waƙa yana "Allah giwa, Allah zaki." Haba jama'a, me ya haɗa Allah da giwa? Ya za ka siffanta Allah da giwa? Wahdahu la sharika lahu. Ko ka kira shi zaki. Zaki wani macuci ne fa a daji, wani mai cuta, shi yasa ma baya zama cikin jama'a. Giwa wata aba ce ƙatuwa a cikin daji, ba ta da kyan kama, mummuna, mai cin itace, mai ɗebo taɓo ta wanka da shi, kamar yadda Allah zaki, giwa. Bai kamata ba. In za ku yi waƙoƙi ku yabi Allah Tabaraka wa Ta'ala, ga Ƙur'ani, wahdahu la sharika lahu, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. In yabo za ka yi, ga Ishiriniya ta Alfazazi, ga diwani na Sheikh Ibrahim Alkaulahi, ga su Tani'a nan, ga su begen Muhammadu nan na Maulan Muhammadu Nasiru Kabara, Allah ya musu afuwa. Ga waƙoƙi nan ne, ga su na Busiri nan, irin su Alburda, ga su nan da yawa waƙoƙin yabon Annabi Muhammad. To yanzu ta kai Alƙur'ani za na san kafin Maulan mu Sheikh Muhammadu Nasiru Kabara ya rasu, ya fara fushi da masu yin waƙoƙin nan, suna kaɗa bandiri, waɗansu ma ba sa sallar magariba, suna shaye-shaye. Ya sha faɗa da su kafin Allah ya karɓi ransa. Na san wannan. Saboda haka, 'yan uwa musulmi, mu yi hattara. Waƙoƙin nan da muke wa Annabi, wani gurin ma ya za ka haɗa, yanzu ka ce Annabi na Aisha. In ka ce Annabi na Aisha, waye babba a ciki? Aisha ce babba. Ina tsammanin da ka ce Aisha ta Annabi, amma ka ce Annabi na Aisha. Misali ka ce Tijjani Bala Ƙalarawi na Abacha. Ai, ba na shakkar wannan. Ko ina zan faɗi, ba na shakka. Ko ka ce na Ƙalarawi babban. Ina tsammanin Ƙalarawin ne babba ko? Can kuma Abacha ne babba. To amma ka mai da Annabi shi ne ƙarami na wancan?
Ɗan uwana musulmi, bi hattara jama'a. Waƙoƙin nan da ake yi, hatta kai kana gaya wa annabi, me yasa ƴan izala suka tasar mana? Duk inda suka je suna magana, saboda daga birnin Kano wani yake magana Sheikh Ibrahim lam yalid wa lam yulad, ko ba sa ba ne ba a yi ba. To ne irin hauka ne wannan? Shin maƙiya addinin musulunci suna biyowa ta gindinmu, suna yi mana abubuwan da za mu kashe kanmu da kanmu. Ba wai ka ɗauka ka buga, a'a, ka nemi imanin ka ka rasa, ka nemi imanin ka ka rasa. Mai hattara. Waƙoƙi na ne ba maza ba, ka duba nan da shekara wajen 20 da wani abu, samari da suke zuwa nan in za a yi maulidin manzala ana waƙoƙin nan, basira tana ta zuwa, yanzu mata sun koma waƙoƙin siyasa. Kuma wasu waƙoƙin da ake gaya wa annabi 'yan mata suna yi a makarantar islamiyya ta dawo waƙa saurayi. Da abin da ake gaya wa annabi mai kyakkyawan fuska, mai ido kamar kaza, ta dawo sai ka ji hanya kuma saurayinta ma take wa wannan waƙa. An canza. To ya kamata mu nutsu, mai hattara, ‘yan uwa musulmi. Kuma malaman nan namu magabata da suka gabata, mu daina yi musu sharri, mu daina kamfa masu yadda ba su suka gaya mana ba. Ina jin malami a shifa yana faɗa, wanda ni ma na fara faɗa da nan akan masu ɗaukar hotunan manyan malamanmu. Wani ya sa a gaban bangon masallaci, ka ɗau hoton babban malamin ka sa a bangon masallaci inda kake sujada da ruku. Ai ba ka da ƙarfin da ba za ka yi wasu wasi ba. Ka sa hotonsa a gaba, kuma shi wallahi bai gaya ma ba, ƙarya kake ba, bai gaya maka ba, bai gaya ma ba, har ka kira shi lam yalid wa lam yulad. Wannan babban kuskure ne. Ka kira shi, shi yake kaza, shi ne mai kaza, shi ne mai kaza, shi ne mai kaza. Ɗan uwa musulmi, mu tsaya mu lura, kada zaƙin kiɗa da garayar iblis da shegantakar zuciya ta sa mu rabu da Allah dan abin duniya ko dan mu burge. Kuna kallon yanzu gurin da ake karatuttuka, wani kamara da ake, ko wani ma ko ihu yake ne, oh gaba, wai Allahu akbar, Allahu akbar, me Allahu akbar, kuma Allahu akbar da mata shakiyanci, Allahu akbar, sai kuma ya ɗan wasa, wai malam ya shashi. Kamar wani ihu ake a gurin karatu yanzu, ba ma nutsuwa. Da an ja wata aya an je ƙarshe ka je me haka, wajen siyasa ne, wajen karatu. To na ji kuma da kunne na yanzu wani bawan Allah yana cewa Sheikh Ibrahim Inyas, Allah ya kara mana yadda, ya ga Sayyidina Haduru alayhi yau kwana 4 na ji wannan karatun, to ban yadda ba, dan ba Qur'ani ba ne. A ce Sheikh Ibrahim Inyas ya ga Sayyidina Halluru alaihi salam, har ya tambaye shi me yake buƙata, ya ce bai da buƙata gurin Sayyidina Halluru, Shehu Tijani ya ishe shi. Wannan kalma ba ta dace a fito daga bakin mai hankali ba. Jama'a, ai ku mun san Halliru alaihi salam. Wa idh qala Musa li fatahu la abrahu hatta abluga majma' al-bahrain aw amdi huquba, falamma balaga majma' nasiya hutuhuma min fattakhadha sabilahu fil bahri falamma jawaza qala atina min atina garana da kadar kila min safarin hadha nasba ko har zuwa ƙarshe Allah ya ce fa wajada abdan min ibadina atainahu rahmatan min indina wa 'allamnahu min ladunna ilma. Wannan bawan Allah a ce Sheikh Ibrahim Inyas ya gan shi, a ce bai nemi albarkarsa ba, ban yi dabu wallahi. Ko ma waye zai faɗi wannan? Ƙarya ake wa Inyas, ƙarya ake mar. To ba ma sai da na Halliru ba, da ya zama malamin Annabi Musa da nassin Alƙur'ani, manzo sallallahu alaihi wa sallama ya ji ƙanshin Uwaisul Ƙarni daga Madina. Uwaisul Ƙarni na Yaman, wani mai bin uwa ne, uwarsa yake mai bin mahaifiyarsa ne. Annabi ya gaya wa Sayyidina Umar da sahabbai, ya ce in kun gamu da Uwaisul Ƙarni, ku karanta masa gaisuwa kuma ku nemi ya roƙa muku gafara wajen Allah.
Sayyidina Umar ba, Umar dan Khattabi, siraju ahli janna, dan aljanna. Amma annabi ya ce yayi musu wasiya da Uwaisul Qarni, in kun gamu da shi, Umar, ka nemi ya roƙa ma gafara wajen Allah. Gashi ko Sayyidina Umar gafartacce ne. Yanzu a ce sayyidina, a ce maulanmu Sheikh Ibrahim, Allah ya haɗa shi da Sayyidina Halliru alaihi salam, a ce bai nemi wani abu a wajensa ba, har ya ce bai da buƙata. Da Allah ku dinga yi mana magana gwargwadon yadda hankalinmu zai ɗauka. Ku dinga yi mana magana. Da nassin Alƙur'ani Allah ya masa magana, ya zama malamin Annabi Musa. Har Annabi Musa ne yake cewa hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma ullimta rushdan, qala innaka lan tastati'a ma'i sabra. Halliru ya ce da Annabi Musa, wannan ba a zo kan ma Annabi Isa ba, zamanin Annabi Isa, ba zo kan zamanin kuma Annabi Muhammad ba. Qur'ani ya ba mu wannan labarin. Sannan a ce Sheikh Ibrahim maulanmu a ce ya ga Halliru alaihi salam, ba mu ji wata magana mai daɗi abin da ya ɗebo mana na daga ilimi ko wani sanin Allah ko wasu addu'o'i na alkhairi ba, ya ce bai da buƙata a wajen Sayyidina Halliru. Ni ban yadda ba. Ban san Sheikh Ibrahim hakikanin sani ba, amma alhamdulillah na san shi shekara 43, ba a Kano ba, a Makka na san shi. Akwai liman Malam Ɗanlami na Agege, akwai marigayi sarkin yamman Gombe Alhaji Baba Manu, akwai Alhaji Isiyaku Gwamna, akwai Alhaji Koyi, akwai Alhaji Sha'ibu Gara a Gombe, akwai Alhaji Garba Aminu a Bauchi, akwai Alhaji Ubana Alhaji Musalli a Gombe, akwai Alhaji Adamu Ambi Maji Daɗin Bauchi, akwai Alhaji Inuwa Kari, duk sun rasu, Allah ya gafarta musu. Akwai Aminu Hamidu na Potiskum, Allah ya gafarta musu. Akwai Alhaji Musa Bauchi, akwai Alhaji Ɗanjani Hadeja, haka ga sanan da yawa wanda muke kwamba da su Alhaji Garba Bichi, su sarkin Hausawa Dogara, duk daga Lagos muke tafiya Makka. A nan daidai Daru Tauhid, wani tsohon gini, a nan na fara ganin Sheikh Ibrahim Kaula, Allah ya kara masa yadda. A nan na fara ganin maulan nan namu. Bayan Allah sukan zo da fatawa da abubuwa, mutum malam mai alkhairi, marar girman kai, mai sakin fuska. Kuma yanzu ka je Kaulaha inda 'ya'yansa suke, ka je ka ga karamci, ka je ka ga yadda ake girmama bako. Abin da ya kai Sheikh Ibrahim Inyas matsayin da yake kai yanzu, ƙaunar Annabi Muhammad, wanda duk ya ɗebi littattafan Sheikh Ibrahim ba shi da wani abu wanda ya sa a gaba illa ya bi manzon Allah. Annabi ne a gabansa, Allah, manzon Allah. Kai ka ga abin da ake ma tururuwa idan za a yi taron sa, ka ga tururuwar da mutane suke saboda me? Saboda ƙaunar manzon Allah. Amma yanzu a zuwa cewa ya ga annabi, har ya ga annabi, yanzu ma nake ji Malam Isa Waziri yana ina cewa to Halliru dai ba za a ce ba, in an ce annabi ne ba a yi laifi ba, in an ce waliyi ne shi kenan a tsaya haka. Amma dai Allah ya ambace shi a Qur'ani, kuma da nassin Qur'ani. Ina roƙon mutane mu ji tsoron Allah. Yawa, mu ji tsoron Allah. Abinda za a dinga gaya mana, a riƙa faɗa mana daidai gwargwadon yadda hankalinmu zai ɗauka. A riƙa faɗa mana daidai gwargwadon yadda hankalinmu zai ɗauka. Yauwa, a daina wa malaman nan shishigi. Wallahi sun tafi sun bar duniya garau. Ko nan wanda muka yi zamani da su, Sheikh Tijjani Usman Zangon Bare Bari, Allah ya gafarta masa. Sai Malam Sabon nan, sarkin Sharifai, zauren Tudu, unguwar Sharifai, babban malami na Madabo, gidan Malam Abdullahi Salga, gidan Shehu Atiku, gidan Malam Mahmudu Salga, gidan ainihin mahaifin Halima Isiyaka Rabi wajen karatun Qur'ani, nan wajen Malam Salihu Dan Ruwanza, wajen Gwani Dan Zarga, ga su nan dukka gaba ɗaya nan, su Malam Haido, su Malam Atamma, su Malam Ahmadu Mukaddami, su Malam Keri da muke tare da su, duk ba ma jin suna fankama. Kowanne lallabawa ke, in ka ce malam sai ce almajiri, in ka ce malam sai ce almajiri. To sun riga sun tafi, a ƙyale mu, a bi mu a hankali yadda mu yi ƙoƙari ma mu iya Fatiha. Wani ilimin haƙiƙa yanzu ba ga shi nan ba, an samu jabu shaidanu cikin Tijjanawa, 'yan Tijjaniya. Wani na cewa wai ka je ka yi zina ma, wai su 'yan haƙiƙa, wai a Tijjaniyar ma su 'yan haƙiƙa ne, ka je ka yi zina ba komai.
Ka sha giya ba komai, kai caca babu komai. To su ma ƙarya suke ma Shehu Tijjani, ƙarya suke wa Tijjaniya, ƙarya suke wa malaman Tijjaniya. Dan gara ku sani, babu magana wani tsoro, ƙarya suke yi. Shehu Tijjani bai wannan ba. In ma kai sharifi ne kace ba za ka daki mutum don bai baka kuɗi ba, ko za ka ɗebo wuta ka ƙona shi wajen bai baka wani abu ba, in ya ɗauko wuta, ɗauko sanda kai kuma ɗauko sanda. Haka Hassan da Husaini suka yi, ba su ne jikokin manzon Allah ba? Duk ƴaƴan Fadima ba ta nan suka fito ba? To Hassan da Husaini sun daki wani, sun ɗebi wuta sun watsa ma wani, sun matsa ma wani sai ya ba su kuɗi? A'a, Allah jama'a musulmi, ya kamata mu tsaya. Allah da ya aiko Annabi Muhammad, ya aiko shi ne, huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhiru ala dini walau bi ko can kuma kafa billahi shahidan Muhammadu Rasulullahi. Saboda haka duk Allah ya uwa mu tsaya, ba mu je a yi ta karatu ba ratatatata, a'a, za a yi kisar kaza, an taru, in ta wuce kuma sai an kwana biyu wani labarin ya kusa zuwa, har ma ta kai maganar sallah, yanzu mun daina batun sallah a wurin karatu. To ina fata yan uwa, da zaman da za mu yi da Kiristoci a sha ruwa, mu zauna da yan Izala mana. Muna da wanda yake kusa da mu kamar yan Izala? In ka haɗa ɗan Izala guda 100 da shi da mahaifinsa da kakansa a gurin malaman ɗariƙa suka yi karatu, 90 cikin 100 na 'yan Izala, ban san Izala wata duniya ba, amma ta Najeriya ta Arewa, 90 cikin 100 ko 95 cikin 100 da su sunan da aka yi musu da kaciya malaman ɗariƙa ne suke musu. Ba a magana mahaifinsa, ba a magana kakansa ko kakansa, duk almajiran malaman ɗariƙa ne. Shi sa muka ce a yi birki, kar mu zage su, mu musu addu'a ta alkhairi. Masallacinsu ba nasu ba ne, namu ne. Masallaci ne, wa annal masajida lillahi. Masallaci masallacinmu ne, namu ne. Wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada. Da mu zauna da Kiristoci mu yaudari kanmu, mu zauna da ƴan uwanmu ƴan Izala. Kuma dole ne abin da ya sa yanzu in kun lura, ai na rage maganar ma Izala. Me ya jawo na rage? An kira malaman ɗariƙar Tijjaniya, an kira malaman ɗariƙar Ƙadiriya, nan an kirawo Shehu Ɗahiru Bauchi, nan an kirawo Halifa Ƙaribullah Nasiru Kabara, can an kirawo Jingir Izala mai zafi, nan an kirawo Bala Lau Izala mai sassauci, Izala Kaduna, Izala Jos. An haɗa su guri ɗaya a gidan gwamnati, sun zauna tare, an yi addu'a, duk sun shafa. A kuna ji na? Wannan ya yi addu'a, amma ba a masallatai. Ni ina cewa da ɗan Izala baya ƙaunar Annabi Muhammad, shi yana kira na mushiriki. Sai gwamna aka ce yana kiran mu, sai muka tafi gaba ɗaya. Sai ya ce to kafin a yi abin nan sai a yi sallah. Daga cikin malaman wani ya wuce gaba da izalar da ɗariƙar duk aka bi a gaban gwamna, ba a gaban Allah ba, a gaban gwamna. A gama ya ce a je taro, aka je taro, a gama ya ce a ci abinci. Wannan ya ce kar ka ci yankan mushriki, kar ka ci yankan ɗan ɗariƙa. Ya ɗau kaza, cinye kaza, ya danna a bakinsa, bai san ma ina aka yanka ta ba, bai kuma tambaya ba. Kai kana cewa wannan ba ya son manzo Allah, shi na ce maka mushriki. A wannan ya buɗe taro da addu'a, wannan ya rufe, kuma duk aka shafa. A'a, akwai yaudara. Ana fitowa kuma kowa ya kama gabansa. Sannan je masallaci kuma ce dan Izala kaza ne, ko kuma kai ka je masallaci ka ce dan dariƙa kaza ne. A'a, in ana so mu dage to mu tsaya. In an kira taro a Tijjanawa ne da Kadirawa, ku zo. A yan Izala ne zalla, ba za ku haɗa mu da yan Tijjaniya ba, za mu zo. Amma in dai har muka haɗu muka yadda muka zo muka ci abinci tare, aka yi mana sallama, muka karɓi farar ambula, kowa ya karɓa ya sa aljihu, sannan aka yi har a ya tawara wa salam, salam, jama'a da
Ƙara lafiya.
To magana zagi babu ita.
Ku zauna da ƴan uwanmu ƴan Izala. Wallahu inna Allah la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Ha sai kullu haka ne, sai kaji suna cewa hadha ifkun, wannan abin da ake faɗa tsage ne, kirin ƙarya ne, muqaddim irin na mutanen da, kamar tatsuniya ce, sun mai da wai Qur'ani tatsuniya ne. Allah kiyaye. Na'am.
ومن قبله كتاب موسى إماما ورحمة، وهذا كتاب مصدق لسانا عربيا لينذر الذين ظلموا وبشرى للمحسنين.
Lokacin da manzo sallallahu alaihi wasallam yake kira zuwa ga Allah, daga cikin Bani Isra'ila wani yau manzo Allah tambaya, yace masa: "Ina so in maka tambaya guda uku, in ba annabi ba, ba wanda ya san wannan." Sai ce: "Menene?" Sai ce: "Menene farkon abin da 'yan aljanna suke ci a gidan aljanna?" Menene farko? Bari je can ƙarshe, sai in dawo baya, sai in ga muku waɗannan abubuwa. Shi ne Allah ke cewa kulko da wa min qabli kitab, kafin zuwan Alqur'ani, kitabin Musa, akwai littafin Annabi Musa a Taura, imaman wa rahama, shugaba ne mai jagoranci ne zuwa ga Allah. Kaga kafin Qur'ani ya zo akwai Attaura, Allah ya saukar da ita ga Annabi Musa, akwai shari'o'i da abubuwa da yawa da suke cikinsa. Kitab Musa imaman wa rahama, wa hadha kitabun, wannan kuma Alqur'ani, musaddiqun, yana mai yadda da abin da Allah ya.